Lokacin ba yake
Ku rufe ba, ni ba zan zo ba. Ku rufe.
Muna tare da babban malami.
Muna ƙoƙarin mu control.
A masallacin nan dai babban malami, a Profesa Isa Ali Pantami, ko da yake a lokaci ɗaya kuma ɗan siyasa ne, amma bai shigo nan a matsayinsa na ɗan siyasa ba, ya shigo a matsayinsa na malami. Za mu roƙi ya yi nasiha na minti 2 zuwa 3. Wato an ce minti 1 saboda an riga an shirya an shigo da marigayen domin yin sallah. Za mu roƙi ya yi nasiha na minti 1 zuwa 2 kafin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Musa na wurin. Baya ne a wajen. Musa baya ne. Musa na wurin.
Sai dai dama ce na buƙatar da mu abubuwan da ke da muhimmanci. Na farko, mun haɗu ne don yin sallar gawa. Sallar gawa ibada ne, ana ɗaukar sa fardu kifaya, wato communal obligation. Idan ɗan uwa ya rasu, ko uwa ko uba ko wani amini, dole a samu good representation na musulmi su taru don su masa sallah. Akwai hadisi a Bukhari, hadisi na 1325, hadisi a Muslim na 995. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa idan mutum ya rasu aka zo aka yi sallah, wanda ya shaida sallah yana da lada kira aljanna, wanda ya raka gawa zuwa ga makabarta yana da lada.
A'a, an je an bashi
Annabi ya ce girman gefen shi ne kwatankwacin girman dutsen Uhud. So yin sallah kan gawa, mutum yana samun ladan da ya kai girman dutsen Uhud.
Da kun ba shi kujera ta can, nan ya cika ne. Nan ya cika ne.
Na biyu,
Only,
Allah ya halicce su ne don ya jarrabe mu wane ne zai zama na ƙwarai. Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Dukkan rayuwar duniya da mutuwa kawai jarrabawa. Wannan kuma sai mu gane cewa ita mutuwa ta zama darasi gare mu a matsayin mu na musulmai. Mu rage gaba da juna akan duniya, mu rage kiyayya da juna akan duniya, mu rage yi wa juna sharri akan duniya, mu ƙaunaci juna don Allah, mu so juna don Allah, mu ba wa juna uzuri don Allah. A duk abin da muke na rayuwa ba za mu tabbata a duniyar nan ba. Kuma abin da ya haɗa mu kullum ya fi abin da ya raba mu. Kullum mu riƙa duba janibin abin da ya haɗa mu a rayuwa, ba akan abin da muka saba da juna ba. Sau da dama mukan zauna rayuwa ta shagaltar da mu, ta gaba da kiyayya da yi wa juna sharri. Wannan ba alkhairi ba. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya gaya mana hatsarin rayuwar nan. Ya ce yughfaru li kulli abdin muslim yu'minu billahi la yushriku bihi shay'a. Dukkan wani musulmi ranar Litinin da Alhamis Allah yana gafarta masa. Annabi ya ce banda musulman da su biyu suke gaba da kiyayya da juna. Duk ranar Litinin mala'iku su ce masa, ya Allah, za mu gafarta wa da sai ce kar ku kuskura ku gafarta masa. Dan me? Don wani yana gaba da wani, ba sa magana da ran Alhamis kuma ana compiling list ɗin jama'a da Allah ya gafarta musu, sai a ce ban da wani da wani saboda su suna gaba da juna. Ashe wajibi ne idan muna da misunderstanding mu zauna mu yi addressing, mu karɓi kuskuren mu, mu kuma karɓi daidai mu. Rayuwar nan babu tabbas, yau mu ne, wallahi gobe a cikin mu babu wanda zai kuma daga rayuwar
Lala, ku ƙara ku tare musu fanka, da Allah ku ƙara musu. Ku ɗan ƙara ja baya, an tare fanka ɗin.
Babu da kansu, Allah ta'ala ya gafarta mata. Dan uwan da aka kawo gawarsa da insha Allah ya ba mu. Allah ta'ala ya sa ƙarshen mu ya kyau. Allah ya sa mu wani lafiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai.